Ba ni da zaɓi, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji Abdallah ya ninka Alhaji Muhammad arziki nesa ba kusa ba, sannan mutum ne mai mutunci, yana da sadaka da zakka. 'Ya'yansa biyu kawai maza, Alhaji Ƙadir ne babba sai ƙaninsa Alhaji Abubakar. Ragamar kulawa da kasuwancin Alhaji Abdallah a hannun yayansa, sosai yake saka su a hanyar koyon aiki su koyi neman na kansu. Sai dai saken ya yi mugun yawan da su Alhaji Ƙadir sukan yi wuta a cikin gari ba laifi. Marwa da Alhaji Ƙadir soyayya suke irin mai ƙarfin nan, wanda da wuri ya nemi a aura masa ita, sai dai abin takaici mahaifinta ya nuna ko kusa kawai sai ta gama karatunta na yunibasiti. Tafiya ta yi tafiya, Alhaji Ƙadir na ci gaba da kula rayuwar Marwa, duk da irin kashedin da mahaifinsa ya masa na cewa idan an hana shi aurenta ya nemo wata mata, yawa ne da su a duniya. Amma fir zuciyarsa da gangar jikinsa na wajen Marwa, wacce ita ma duk kwanan duniya takan sha darga da mahaifinta kan kul ta kiyayi kula yaron nan. Duk da mahaifiyarta ba ta da yanda za ta yi ne da lamarin nan, don ita sam ba ta goyi bayan a ce budurwa kamar Marwa da 'yar uwarta sai sun gama karatu a yi musu aure, mata ba ba maza ba, a wannan zamanin. Ya kasance kusancin Marwa da Alhaji Ƙadir ya ƙara kusantuwa, takan tardo shi idan bai zo ba, yakan bi ta baya ya ganta idan ba ta zo ba, har ma su fice yawonsu idan ta fito makaranta. Alhaji Abdullahi, mahaifin Alhaji Ƙadir, ya nema wa Ƙadir auren 'yar abokinsa wanda suka shiga shagulgulan shirin biki nan da wata 5. Labari na tarda Marwa ta rikice ta shiga tashin hankali, wanda ta kasa ɓoyewa. Da farko fushi take da shi mai tsanani, daga baya suka shirya har suka shirya shaiɗan ya ƙara himma aka kauce a lokacin da ba a shirya ba. Bayan wata 2 rashin lafiya ya tsananta a wajen Marwa, kullum 'yan cututtuka. Wata safiya 'yar uwarta ta fesa turare da sanyin safiya, amai ya ce bismillah. Tun tana yi da ƙarfinta har ƙarfin nata ya ƙare ta galabaita. Cike da tsoro mahaifiyarta ke kallonta. Mahaifinta ya riƙe ta yana maganar a je asibiti zazzaɓi ne. Luhu mahaifiyarta ta je za ta faɗi. 'Yan uwanta suka riƙe ta. Cike da tashin hankali ta saki kuka tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan son zuciya ya kai mu ga halaka. Ciki ne ai da Marwa. Marwa kin ɓata ƙuruciyarki, kin zubar da mutuncinki, kin kawo kanki cikin baƙar rayuwa. Wani ƙwallo mahaifinta ya yi da ita har ana riƙe shi, 'yar uwarta na gurzar kuka. Sai da ya gama dukanta ya jawo ta a ƙasa har cikin gidan Alhaji Abdallah. Yana zuwa suna karyawa a falo ya hankaɗo ta. Jiki na tsuma ya nuno ta da yatsa ya ce, tun da kika zaɓi rayuwar iskanci har kika ɗauki cikin yaron da ake shirin aurarwa, sai ki zauna. Idan kin haife ki bar masa abin ki nemo miji zan aura miki. Amma daga yau na haramta miki saka ƙafa cikin gidana. Idan kuwa kika sakan sai dai a kwashi gawarki. Yana gama faɗa ya fice ya bar Marwa nan yashe. Haka take rayuwa a takure cikin gidan su Alhaji Ƙadir. Su yanda yake so don ganin ta samu sa'ida, abin ya gagara. Mahaifiyarsa ta kasa ta tsare, ko abinci ne sai dai a ɓoye ya miƙo mata, har ta kai watan haihuwa. Alhaji Ƙadir zuwa wannan lokacin ya gama yanke hukuncin yanda zai yi a washegari, sai dai a cikin dare naƙuda ta kama ta. Sun yi tunanin za ta haifu a nan abin ya ci tura, har ta fara fita a hayyacinta. Cikin tashin hankali Alhaji Ƙadir ya nufe ta ya kinkime ta. Mahaifinsa cikin ɓacin rai ya nuno sa da yatsa ya ce, kar ka kuskura, idan har ka yarda ka fita da yarinyar nan na yafe ka. Jikinsa a mace yake ƙoƙarin ba su haƙuri da nuna masa halin da take ciki, amma fir suka ƙi sauraron shi. Har ƙasa ya duƙa yana ba su haƙuri ya fice a motarsa da takardunsa na banki, ya nufi asibiti da Marwa. Cikin ikon Allah aka ba ta taimakon gaggawa, ta haifi sanɓalelen ɗanta namiji. A nan mahaifinsa ya masa kiran sallah, ya yi masa huɗuba da sunan Aladaini. Haka ya ɗauko su ya nufi gidansa da ya gina ɓoyayye, wanda ko mahaifiyarsa ba ta san da shi ba. Ya kai su Marwa sannan ya nemo wata tsohuwa ya haɗa su. Koma ya yi wa mahaifinsa da mahaifan Marwa, amma cikin ikon Allah mahaifansa ko kallo bai ishe su ba. Daga ƙarshe mahaifinsa ya rantsuwar idan ya kuma ganin ƙafarsa a gidansa to lallai zai tsine masa, tunda ya nuna mace ta fi su. Cike da tashin hankali ya ɗauki katin banki da mahaifinsa ya bar masa wanda ke da kuɗaɗe a ciki na kashewa, ya karɓe duka, sauran abin da ya bashi kan sharaɗin in dai bai watsar da Marwa ba ya je ya bar mata shi. Cike da tashin hankali ya nufi gidan su Marwar, a nan ma dai zancen ɗaya.
Ta yarda ɗan ta dawo gidan, idan ba ta yarda ba ya yafe ta. Mahaifiyarta ce ta biyo bayansa a ɓoye ta ba shi 'yan zannuwa tana kuka, ta faɗa masa don Allah ya kula da Marwa, kar ta yada kyautar da Allah ya mata, ba laifinsa ba ne, ƙaddara ce sai a karɓe ta. Insha Allah idan mahaifinta ya huce za ta dawo. Haka ya dawo gidan ya zauna da Marwa ya sanar mata komai. Ta jima tana kuka, ta jima tana istighfari tana roƙon Allah ya yafe mata. Ta rungumi yaronta inda Alhaji Ƙadir a ɗakin ƙofa yake zaune, idan ya shiga gidan sai dai don ya ga lafiyarsu ne, ya yi wa yaronsa wasa sannan ya fice. Haka har ta yaye Aladini. Cikin ikon Allah a masallaci ya nemi alfarma wajen liman ya faɗa masa dukka yadda ake ciki. Liman ɗin da kansa ya je wajen iyayensu don ganin ko za a sasanta, amma suna nan kan bakansu. Sai dai shi ma mahaifiyarsa ta sauko, amma tana mugun tsoron mijin nata. Duk yadda liman ya so ya kwatanta wa iyayensa a sasanta ba su saurare shi ba. Kowane ya hau dokin zuciya. Duk da shi ma mahaifin Marwar ya ɗan sauko, amma ganin mahaifin Ƙadir bai sauko ba ya saka shi ma ya botsare. Liman ya wakilce su bayan sallar Juma'a, aka ɗaura musu aure. Inda suka ci gaba da rainon yaransu mai wani irin hali tun yana yaro. Aladaini ba ya son hayaniya, ko don ya rayu daga shi sai mahaifiyarsa da mahaifinsa ne. Aladaini ba shi da tankiya, gungum da shi ba ya shiga sabgar kowa ko da wasa. Mahaifinsa ya ci gaba da juya dukiyarsa wanda Allah ya saka mata albarka ta yi ta haɓaka. Makarantar biya yake. Yana da shekara 8 mahaifiyarsa ta sake haihuwa aka saka wa yaron sunan Anwar. Aladini girmansa abin al'ajabi ne, bai jawo wa iyayensa magana ko sau ɗaya ba. Ƙwazo gare shi a makaranta wanda hankalinsa ya fi karkata a kasuwanci. Yana da shekara 18 aka yi masa gori a unguwa. Wata mata haka kawai ya zo wucewa ta ce, "Wannan ai shi ne shegen gidan can, sai ɗagin kai tamkar wani tsarkakakke." Wannan magana ta saka su tashin hankali, domin a ranar ya san ko shi wane ne. Ya yi kuka har ya gode Allah, inda mahaifinsa ya ɗauke su da mahaifiyarsa da ɗan ƙaninsa mai shekara 10 da tsohon cikinta, suka koma sabon gidansa nesa da unguwar da 'yan uwansu da kowa suke zaune, suna rayuwarsu. Aladaini ya saka wannan magana a ransa, hakan ya saka yake ƙaurace wa mutane, domin yana musu kallon waɗanda ba su da uzuri, shi ma sai ya daina yi musu uzuri. Tun yana da shekara 19 ya nemi jari wajen mahaifinsa, cike da farin ciki Alhaji Ƙadir ya ba shi ya fara sana'a, wacce suke mamakin ta ta yadda yake ƙirƙirar abubuwa kala-kala. Nan da nan sunansa ya fito a yaro da kuɗi, farin jininsa ya ɗaukaka. Lungu da saƙo maganarsa ce ake ana raɗin yaro da kuɗi, yaro da kuɗi. Ga shi ya ɗauko kyau da hutu. Nan da nan ya rikiɗe ya ƙara zama wani hamshaƙi mai aji. Sosai mata ke warwasarsa. Abin da ke ɗaga wa mahaifiyarsa hankali kenan, domin har gida wasun ke zuwa nemansa. Duk da irin taurin halin Aladaini akwai sadaka zakka, yana taimakawa marayu. Ya gina masallaci tanƙameme a unguwar da ya gina gidansa, wanda 'yan unguwar kansu ke kiran gidan da ko a Turai, domin babu ne kawai babu a ciki. Wani lokaci mahaifiyarsa ta saka shi gaba tana ta mita har da kuka, kan ya fitar da mace, shi ko budurwar ba shi da ita. Mahaifinsa da ke saukowa daga sama yana sauraron su, shi kansa ya lura da yanayin halittar Aladaini, ya dace a ce da mace a kusansa zuwa wannan lokacin, amma shi sam baya ra'ayin yin aure, bisa dalilinsa na kansa. Cike da fushi ya ɗago da kansa yana kallon mamansa ya ce, "Mom, kina tsoron tarihi ya maimaita kansa a kaina ne? Ki yi haƙuri, da yardar Allah hakan ba za ta faru ba." Cikin tsananin ɓacin rai da tur da halayyarsa na faɗin gaskiya kwaɗo-kwaɗo baya shayi ko ma wane ne, ta wanka masa mari ta ƙara masa. Muryar tana rawa ta nuna shi da yatsa ta ce, "Don ka ga ana gudun zuciyarka don kar ranka ya ɓaci kai rashin lafiya ba wai tsoronka ba ne ya saka ko ka fi ƙarfinmu ba ne. Haihuwarka aka yi Aladaini kuma dole ka yi biyayya. Idan har ba ka ɗauki ƙaddarar rayuwarka ba, kai ta gano, amma ba ka isa ka jefa mu ka rinƙa jifar mu da wata kalma ba bayan ƙaddara ce ba mu da zaɓi. Dole muka ɗauka, kai ma haka za ka ɗauka." Tana gama faɗa ta haura sama da gudu, mijinta ya tare ta ya yi ta rarrashinta. Bayan wannan da kwanaki mahaifinsa ya shaida masa an ba shi auren 'yar gidan amininsa, wanda ya san komai kuma ya yi amana da haɗa auren. Bayan sati 2 aka ɗaura masa aure da Khadija. Shi kansa bai san haka yake da muradin mace ba sai akan Khadija. Khadija ta kawo masa mutuncinta sannan tana ganin girmansa. Wai dai wani mugun abu.
Mahaifiyarta ta ji labarin ko wane ne Aladaini, nan fa ta kama hure mata kunne har Khadija ta fara fito da halayyan da bai santa da su ba. Daman ba aikin fari take ba balle na baƙi, domin da ma'aikata birjik a gidan masu kula da komai. Sai ya kasance, shi Khadija ta fara ƙauracewa shimfiɗa, da ta lura da ciki ya shige ta sai tashin hankalinta kullum kala daban-daban, ta yi ta kuka, idan ya tambayi ba'asi sai ta furta ni dai an cuce ni an lalata min rayuwa. Abu tamkar wasa cikinta ya girma ta haife ta samu yaro namiji, aka saka masa Huzaifa, suke kiransa da Boy. Tunda ta haihu sai sabon ƙulafuci, ita ce wannan ita ce wancan. Aladaini bai taɓa kai kashedinta ko ƙararta ba, kuɗi kuwa tamkar wuta haka take kashe su, shi kansa baya kashe kuɗin da take kashewa. Boy kuwa tamkar ba ita ce ta haife shi ba, ta banzantar da shi bata damu da shi ba. Wata safiyar Asabar mahaifinta ya zo neman sa har gida, don ya kasa samun sa a waya har kan harkar business. Ya tarar da Khadija sai sababi take yi, Aladaini kuwa yana sama yana hangenta, ya harɗe hannu a ƙirjinsa, yana tir da halayyarta. A ƙasan zuciyarsa har ma yana mamakin kansa da yake iya kawar da kai yana mata uzuri. Cike da masifa ta wanka wa Huzaifa mari, wanda ya ji tamkar ta watsa masa wuta a fuska. Cikin azama yake saukowa inda mahaifinta ya laɓe yana kallon ikon Allah. Yana saukowa ya ɗauki yaronsa, idanuwansa har sun canza launi. Ya nuno ta da yatsa ya ce, "Rashin mutuncin naki har ya kai ki tsallake banzantar da aurenki da kike ki dawo dukan min yaro. Wallahi Khadija, mai yasa ba kya ganin irin yadda nake ƙoƙarin ganin na fita a haƙƙinki, na kula da amanar mahaifina. Idan ba kya iya rayuwa ne da ni, ai gwara ki faɗa da ki cutar da yarona. Idan ni ne ki je ki yi ba ni da damuwa, amma har da ɗan da kika haifa Khadija." Cike da ɓacin rai ta ce, "I man, don me ba zan dake shi ba shi ɗin shege." Tamkar an ɗauke wuta haka abun nan ya dirar masa, wanda ya yi sanadiyyar ƙara nutsawarsa a rayuwar duhu. Hannu ya ɗaga ya wanka mata lafiyayyen marin da ta kai ƙasa, bakinta ya fashe take gefen kuncinta ya sundume. Hannunsa na rawa ya nuna ta ya ce, "Na sake ki saki biyu. Idan kin samu miji za ki iya aure, domin ba ki da iddata." A lokacin mahaifinta ya bayyana a falon, yanda ya mayar da ita tamkar ganga, ya yi alƙawarin ba dai a gidansa ba. Cike da tashin hankali ta nufi gidansu Aladaini ɗin, ta faɗa wa mahaifiyarsa da kanta komai. Duk da ta ji haushin hakan amma sai ta ga idan ta kori Khadija ta yi butulci, domin ita ma da aka kore ta mijinta ya rungume ta. Hakan ya saka ta ba ta ɗaki take zaune tamkar gidansu. A haka aka yi wa Anwar aure da matarsa Bahijja, yarinya mai daraja mai daraja mutane. Tun daga wannan lokacin sai Aladaini ya dawo sabo. Yakan zuba wa mace kuɗi domin ya gama fassara su a kuɗinsa suke so, ya aura, idan kun jima ku yi wata 2 ya sallame ki, domin yakan gwada mace cikin hikima. Idan ba ta targaɗe.